نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar 17 ga watan Safar na wannan shekara ta 1448. Ci gaba da karatun mulakhasu kitab aljami'ul mufid bi bayani kalimati tauhid, littafin al-Sheikh Muhsin ibn Awad al-Qalaisi hafizahu Allah ta'ala, littafi mai bayani akan la ilaha illallah, ma'anoninta ko ma'anarta, manufofinta, muhimmancinta, li'irabinta, abin take nunawa a luga da falalarta. Muna kuma cikin bayani akan falalarta. Mun ji cewa falalar la ilaha illallah za ka su kashi-kashi: falalarta a duniya, falalarta a lokacin mutuwa, lokacin karɓar rai, da falalarta a cikin kabari. Yau za mu tashi fada'ilu fil qabr, falalar la ilaha illallah a kabari. Annaha sababu al'azam lithabat. La ilaha illallah ita ce babban sababi na samun sabati, wato iya karɓa tambayar kabari. Duk wanda ya san la ilaha illallah, ya furta ta, ya ƙudurce ma'anarta, ya aiwatar da abin da ta ƙunsa, ya nisanci yin abin da ke warware ta, to shi zai samu damar karɓa tambayar kabari. Saɓanin abin da mutanenmu suka ɗauka a da, sun ɗauki wai in ka karanta wani littafi da ake kira Idza Mata Abdu, to kai shi kenan. Ha ana sayan littafi ana ta karantawa, Idza Mata Abdu, in mamaci ya mutu, ja'ahul munkaru wan nakir, munkaru da nakir za su zo masa. Za ka ɗauki kasan littafin ka karanta shi, shikenan za ka iya ansa tambayar kabari. Ba haka ba ne ko? In ka san la ilaha illallah ne, ka san ma'anarta, ka furta ta, ka ƙudurce ta a cikin zuciyarka, ma'anar ka ƙudurce ta a cikin zuciyarka, ka kuma aiwatar da ma'anar a aikace, sannan ka nisanci duk abin da ke warware ta, to ka ɗauki Ka kuma sha maganin iya karɓa tambayar kabari. Haka abinda mutane suka ɗauka, in an binne mutum a cikin kabari, a zo ana ce masa ya fulani ibn fulana, idza ja'aka al-malakan fasa'alaka an rabbika wa an dinika wa an nabiyyik faqul. Sai ana a kira sunan mamaci bayan an gama binne shi, a ce masa idan mala'iku biyu suka zo maka masu tambaya a cikin kabari, Munkaru da Nakiru, suka tambaye ka akan Ubangijinka, annabinka, addininka, to ka ce musu kaza, ka ce musu kaza. To ɗaukar wannan shi zai sa mutum ya karɓa tambayar kabari, shi ma kuskure ne. A lokaci ɗaya ma bid'a ce. Wanda ke cikin kabari baya ji, ko ka kira shi bai san me ka faɗa ba, bai ma ji ba. Kamar da Allah ya ce, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ya ce baka iya jiyar da wanda ke cikin kabari. Abinda kawai mai wanda ke cikin kabari yake ji, wanda annabi ya faɗa, shine in an gama binne shi mutane suka fita, to yana jin takon tafiyar takalminsu. Wanda kuma labarin gaibu ne annabi ya gaya mana, in ba dan da annabi ya gaya mana ba mu san shi ba. Haka lokacin da aka kashe kafiran Makka a Badar, wajen mutum 70 cikin manya-manyan su, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefa su cikin rijiya. Da safe sai ya zo yana cewa, ya fulan ibn fulan, ya kai wani dan wani, kun samu abin da nake gaya muku gaskiya ne? Ni kam na gama samun abin da Allah ya gaya mana gaskiya ne. Allah ya mun alƙawari zai taimake ni akan ku, zai ba ni nasara akan ku, gashi ya tabbata. Ku kuma Allah ya muku alƙawari in ba ku yi imani ba zai muku azaba. To ku kun ga wannan alƙawari ya tabbata? Sai Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ya Rasulullah, ya hake magana da mushe, mutanen da sun mutu sun zama mushe, har an jiha cikin rijiya kana magana da su. Kaga kenan ya san darasin da annabi koyar da su da cewa wanda ke cikin kabari bai ji sai abin da shi manzo Allah ya sanar da mu. Da haka ya ce ma annabi, kake kiran waɗanda sun zama mushe ba sa ji, sun zama gawa? Sai annabi ya ce masa, ku yanzu da kuke tare da ni ba ku fi su jin abin da ke faɗi ba. Allah ya mayar masu da rayuwarsu, sun ji wanda magana ta yanzu, sai dai ba su iya karɓawa, ba su iya ansawa, amma sun ji sarai. Allah ne ya mayar masu da rayuwarsu, kamar da rayuwar hadisi ya faɗa. Allah ne ya mayar masu da rayuwarsu, suka ji abin da manzo Allah ya faɗi a lokaci, dan Allah ya tozarta su, ya walakanta su. Kaga wannan duka labarin gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ya gaya mana. Amma asali wanda yake cikin kabari baya ji, kamar da Allah ya ce game da wanda suke kiran wani Allah, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. To haka wanda suke cikin kaburbura, Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka jiyar da waɗanda suke cikin kabari. Don haka abu na farko da mutane suka ɗauka da wannan na biyu da ake yi duka kuskure ne. Karanta littafin Idza Matal Abdu bai sa ka iya karɓa tambayar kabari.
Kiran ka da sunanka kana cikin kabari a ce ka ce Rabbi Allah, Nabiyyi Muhammad, dinil Islam, bai sa ka ji ba ka maji, baka san ma ana yi ba. Amma tun nan duniya, cikin falalar la ilaha illallah, in ka santa, ka san ma'anarta, ka ƙudurce ma'anar, ka aiwatar da ma'anar, ka furta, ka ƙudurce, ka aiwatar da ma'anar, ka guji yin duk abin da ke warware la ilaha illallah. Domin la ilaha illallah tana warwarewa, kamar da ka san arwalla na warwarewa. In ka yi arwalla ka yi hutu, ta warware. In ka yi arwalla ka yi kaza, ta warware. In ka yi arwalla ka yi kaza, ta warware. Haka la ilaha illallah akwai abubuwan da in an yi su ta warware. To ka furta la ilaha illallah, ka ƙudurce ta, ka ƙudurce ma'anarta, ka aiwatar da ma'anar a aikace, ka nisanci yin duk abin da ke warware ta, to ka ɗauki matakin da Allah zai baka ikon karɓa tambaya a cikin kabari. Da haka malam ya ce annaha sababul a'zam lithabati. Ita la ilaha illallah ita ce sababi babba da ke tabbatar da mutum a wajen tambayar kabari ya ansa ta daidai. Dalili akan wannan hadithin Bara ibn Azib, wanda Tirmidhi da Ibn Abi Asim da Ibn Hibban da Al-Ajurri fi Shari'a da Baihaqi a cikin Ahwalul Qubur. Tirmidhi kuma ya ce hadisi ne hasan. Albani ma ya inganta hadisin a cikin Sahiha da lamba ta 1391. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zaunar da mutum a cikin kabarinsa, dan ana gama binne mutum, za a mai masa da rayuwarsa a cikin kabari, sai a zaunar da shi. To lokacin masu tambaya za su zo mashi guda biyu, ɗayansu ana ce mashi Munkar, ɗayansu ana ce mashi Nakir. Sai su zo su tambaye shi akan ubangijin shi, annabin shi, addinin shi. Nan take sai ya shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. To wannan shine ma'anar cewar Allah yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati. Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani da tabbataccen zance. Shine an tambayi mumini a cikin kabarin shi, waye ubangijin shi, waye annabin shi, menene addinin shi, sai ya shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Da haka a baya muka ji cikin falalan la ilaha illallah a lokacin mutuwa guzuri ce. To haka a cikin kabari, cikin falalarta za ka samu damar karɓa tambayar kabari. Annaha tafsahu li sahibiha fil qabri 70 dhira'an wa tunawwiruhu lahu. Falala ta biyu daga cikin falalar la ilaha illallah a cikin kabari, annaha ita la ilaha illallah tafsahu li sahibiha fil qabri, tana faɗaɗawa ma'abocinta kabari. Kun kabarin da ake yi kuya ɗaya, to wanda ya san la ilaha illallah ana ƙara binne shi, Allah zai yalwata masa kabarin. 70 zira'an, zira'i 70. A wata ruwaya za a faɗaɗa masa kabarin iya ganin shi, iyakacin ganin shi. Wato nawwiruhu lahu, kuma la ilaha illallah tana haskaka masa kabarin shi. Yalwatar kabari, hasken kabari ana samun shi sanadiyar la ilaha illallah wadda mutum ya furta bayan ya san ma'anarta, ya ƙudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar, ya guji yin duk abin da ke warware ta.
To bayan ya samu damar ikon karɓar tambaya, za a kuma yalwata masa kabarinsa, a haskaka masa kabarinsa. Domin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, mala'iku biyu za su zo masa wanda suke da siffa ta baki da ja ko da bula. Kasan in siffar baki da bula ta haɗu ta fi komi muni. To za su zo mashi da wannan kamar ɗayansu ana ce mashi Munkar, ɗayan ana ce mashi Nakir. Sai su ce masa, me kake faɗa game da mutumin nan? Ana nufin manzan Allah, amma ba su ba shi sata ansa. Sai su ce masa, me kake faɗa akan mutumin nan? In mumini ne, nan take sai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, manzan Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ni na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu bawan sa ne, manzon sa ne. Sai su ce masa, lalle mun san kai kana faɗin haka, mun san haka, kana faɗin haka a duniya. Sannan a yalwata masa kabarinsa zira'i 70. 70 a cikin 70. Me ma'ana wannan? A yalwata masa gaba da baya, dama da hagu, ko ina tsawon zira'i 70. Sannan a yalwata masa kabarinsa. Don ya ga haka, saboda farin ciki, sai ya ce ma mala'ikun ko ya ce ma Allah, abin ne in koma gida in faɗa ma iyalina wannan ni'ima da wannan baiwa. Sai su ce masa, yi bacci kamar baccin ango, wanda ba mai tada shi sai wanda ya fi soyuwa a wurin shi. To haka zai kasance a cikin wannan ni'ima cikin kabarinsa, yalwa cikin yalwa cikin haske, har Allah ya tashe shi gobe kiyama. Wancan hadisi na farko na ce Tirmidhi ya rawaito shi, a'a, Bukhari ne ya rawaito shi. Wannan na biyu din shine Tirmidhi da wanda na faɗa a baya, har Albani inganta hadisin. Annaha sababul a'zam li na'im al-abdi fi qabrihi wa tabshiri bil khairi. Kuma falala ta gaba daga cikin falalan la ilaha illallah a cikin kabari, annaha sababul a'zam, ita la ilaha illallah sababi ce babba li na'im al-abdi fi qabrihi, ga samun ni'imar bawa a cikin kabarinsa, wato a ni'imta bawa a cikin kabarinsa, wa tabshirihi bil khairi, da kuma yi masa bushara da alkhairi. Kaga bayan ya samu karɓa tambaya ta kabari sanadiyar la ilaha illallah, an yi lauta masa kabarin, an haskaka masa shi sanadiyar la ilaha illallah. Abu na biyu, za a ci gaba da ni'imta shi a cikin kabarin, kuma a dinga mashi bushara da alkhairi wanda zai haɗu da shi gobe kiyama. Kuma ita ni'imar kabari ana jin daɗinta ga gangar jiki da kuma ruhi. Ruhi yana can sama, gangar jiki na ƙasa. Ruhi na ni'imta, gangar jiki ma tana ni'imta. Kamar yadda hadisin Albara ibn Azib ya nuna, hadisi mai tsawo wanda ya ce wata rana mun je jana'iza wani mutum cikin mutanen Madina, al'ansar.
Muka zo wajen kabarin, sai muka tarar da ba a gama haka kabarin ba, ba a gama gina kabarin ba. Sai manzo Allah ya zauna ya fuskanci alƙibla, mun ma muka zo muka zauna muka kewaye shi, muka yi shiru, muka yi tsit, kamar tsuntsaye ne suke bisa kanmu. A lokacin annabi yana riƙe da wani katako ko sanda a hannun shi, yana haka da ita, yana buga ta ƙasa. Sannan ya ɗaga kan shi ya kalli sama, ya sunkuyar da kan ya kalli ƙasa. Ya sunkuyar da kai ƙasa ya kalli ƙasa, sai ya dinga daga idanunsa yana saukar da su har sau uku. Ya yi haka, ya saukar da idanunsa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa har sau uku. Ga mutane sun yi ƙin a makabarta. Sai ya ce, ista'izu billahi min azabil qabr. Jama'a, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. So biyu ko so uku. Sannan ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga azabar kabari. Har so uku. Sannan ya ce, idan bawa mumini aka zo karɓar ran shi, wato zaman shi na duniya ya ƙare, aka zo karɓar ran shi, zai bar duniya, zai fuskanci lahira. Mala'iku daga sama farare, masu fararen fuskoki, kamar fuskokinsu, wato fuskokin suna haske kamar rana. Tare da su akwai wani likkafani wanda suka ɗauko shi daga aljanna, da wani turare daga cikin turaren aljanna. Sai su zo su zauna kusa da mamacin. Ga sunan yana ganin su kamar, wato ga sunan iyakacin ganin shi, ko ina ya duba mala'iku yake gani. Jiya mun ji wani Ahlus sunna da zai mutu, shine Umar ibn Abdul Aziz. Yace ina ganin wata halitta ga sunan, su ba mutane ba, su ba aljannu ba. To irin su ne nan, mala'iku ne. In mumini zai rasu, za su zo mashi da fararen fuskoki, suna ƙyalli, suna haske kamar rana. Su zauna yana ganin su iyakacin ganinsa, suna jiran zuwan mala'ikan mutuwa. Domin waɗannan mala'ikun su ne suke riƙa wa mala'ikan mutuwa rai, mala'ikan mutuwa karɓar rai. Shi yasa za ku gani a cikin Ƙur'ani wani wurin Allah ya ce mala'ikan mutuwa ke karɓar rai, wani wurin ya ce mala'iku suke karɓar rai. Ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Kaga mala'ika guda shine mala'ikan mutuwa. Wani wurin kuma ya ce mala'ikunmu kuma ba su sakaci. To da inda ya ce mala'ika da inda ya ce mala'iku babu cin karo. Don mai karɓar rai mala'ika ne guda, amma yana da mataimaka. In kuma mutum zai mutu, su mataimaka za su fara zuwa. Su mumini zai gani iyakacin ganin shi. Sannan mala'ikan mutuwa ya zo, ya zauna dabra da kan wanda zai rasu. Sai ya ɗora cewa, ya ayyuhatun nafsul mutma'inna, ko kuma ya ayyuhatun nafsul tayyiba, ya ke rayuwa mai kyau ko mutma'inna na tsatsa, fito zuwa ga ramar ubangijinki da yaddarsa. Sai ran ya fito kamar yadda ɗigon ruwa ke fitowa daga salka. In ran ya fito, Sai dukkanin mala'ikun sama da ƙasa sai mashi addu'a, Allah jikan wani, Allah ya fi masa. Sannan a ɗaga shi zuwa sama ran, a bubbuɗe mashi ƙofofin sammai, duk wata ƙofa ta sama sai mala'ikun da sun mashi addu'a. Idan kuma ran ya fito, ba zai tsaya a hannunsa ba ko a hannun mala'ikun ba, ko da da ƙyaftawar ido, sai a sa shi a cikin wannan likafanin da aka zo da shi na aljanna, a dunkule a hau da shi sama. Wannan shine cewar Allah, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu. Manzanninmu za su karɓi rayuwar shi ba su sakaci. Kaga waccan ayar, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, tana bayanin mala'ika mutuwa ɗaya ne ke karɓar rayuwa. Nan kuma tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu, mala'ikunmu manzanninmu kenan za su karɓi rayuwar shi ba su sakaci. To kamar yadda muka ji, mai karɓar ran guda ne, shine malakul mauti, amma yana da mataimaka, su ne Allah ya ambata a nan, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritu. Ran ya fito yana ƙanshi fiye da kowane irin ƙanshi da ake ji a duniya, sai su hau da shi zuwa sama. To har zuwa ƙarshen hadisin, babu sama za su tafi da shi face mala'ikunta sai mashi addu'a, sai mashi salati, har ya je zuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a rubuta shi a cikin illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. To a nan ne za a rubuta sunan shi, kuma a nan za a jiran shi. In kuma kafiri ne, aka san wannan gaba ɗaya. Abu Dawuda da At-Tayalisi da Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq da Ibn al-Mubarak a cikin Az-Zuhud da Ahmad da Hakim suka rawaito wannan hadisi. Hakim kuma ya inganta shi, haka ma Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Ahkamul Jana'iz da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib. Wa'annan su ne falalar la ilaha illallah a cikin kabari. Ma'abucinta zai samu damar karɓa tambayar mala'iku, za a yalwata masa kabarinsa tsawon zira'i 70 cikin 70, za a kuma haskaka masa kabarinsa, za a ni'imta shi a cikin kabarin. Allah muna roƙonka falalarka, Allah kai muna haka. Fada'ilun fil akhirah, falalan la ilaha illallah a lahira. Annaha sababul a'zam lil amni min al faz'i al akbar. Ita la ilaha illallah ita ce babban sababi na samun aminci lokacin firgita. Akwai babban firgita da halittu za su yi gobe kiyama. Wanda ya san la ilaha illallah, ya san ma'anar la ilaha illallah, ya ƙudurce ma'anar, ya aiwatar da ma'anar a aikace, ya nisanci duk abin da ke warware la ilaha illallah, to gobe kiyama zai ga falalarta a fili. Farkon falalar ita ce wannan, zai samu aminci daga firgitar da za a yi a gobe kiyama. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faz'i yawmi idhin yawma idhin aminu.
Ai mun ji cikin sunayen la ilaha illallah a baya, cikin sunayenta akwai alhasana. Da shine Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da la ilaha illallah falahu khairun minha, zai samu sakamako. Wahum min faz'i yawma idhin aminu, kuma su amintattu ne daga firgita wannan yini. Da cikin ma'anar alhasana an fassara ta da la ilaha illallah. Wannan kuma bai kore fassara hasana a cikin wannan aya da abin da ya fi shahara ba, cewa man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, falahu asharu, falahu khairun minha, yana da abin da ya fi alkhairi na wannan kyakkyawan abu da ya zo da shi guda ɗaya, don za a lunka mai ko za a bashi lada 10. Wahum min faz'i yawma idhin aminu, kuma su ma'abuta kyawawan ayyuka amintattu ne daga firgitar tashi alkiyama. Kuma har yanzu cikin ma'anar alhasana cikin wannan aya, kamar da bayani ya gabata a baya, la ilaha illallah. Haka duk wanda ya zo da la ilaha illallah za a saka masa da kyakkyawan sakamako. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud da haka ya fasara alhasana da ta zo a cikin wannan aya, ya ce alhasanatu ita ce la ilaha illallah. Haka ma Imamu at-Tabari wajen tafsirin ayar da haka ya fasara ayar, ya ce man ja'a bi tauhidihi wal imani bihi wa qawlu la ilaha illallah muqinan bihi qalbuhu falahu min hadhihi alhasana inda Allah khairun yawm alqiyamati. Yana da duk wanda ya zo da la ilaha illallah yana da alkhairi, sakamakon alkhairi kenan da Allah zai bashi gobe kiyama. Annaha ta'ti yawm alqiyamati muqaddimatun amama sahibiha wa muhafizatun lahu. Allahu akbar. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a duniya, a cikin falalar la ilaha illallah a lahira, annaha ita la ilaha illallah ta'ti yawm alqiyamati, za ta zo gobe kiyama, muqaddimatun amama sahibiha, tana jagoran ma'abucinta, tana gaba gare shi, tana jagorancin shi, wa hafizatun lahu, tana ma kare shi. Kamar yadda hadisi Abu Hurairah ya nuna haka. Annaha takunu nuran li sahibiha yawm al-qiyamati. Kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a lahira takunu nuran li sahibiha yawm al-qiyamati, za ta zama haske ga ma'abucinta gobe kiyama. Kamar yadda hadisin Talha ibn Ubaidillah ya nuna, anna Allah la yujzi sahibaha yawm al-qiyamati, la yukhzi sahibaha yawm al-qiyamati, anna Allah la yukhzi sahibaha yawm al-qiyamati. Kuma cikin falalar la ilaha illallah, anna Allah la yukhzi sahibaha yawm al-qiyamati, Allah bai tozarta ma'abucinta gobe kiyama. Allah ba zai tozarta mai faɗin la ilaha illallah ba gobe kiyama. Allah ya faɗi haka a cikin Alkur'ani, ya ba mu labarin addu'o'in muminai da suke yi a cikin sura Ali Imran. Allah ya ce ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك سيمي ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولا أدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. حسن الثواب، والله عنده حسن الثواب. Mu'mini suna addu'a, suna ce ma Allah, Rabbana, ya Ubangijinmu, ku je da ke tawassuli na shari'a, ba ka ce ma Allah dan alfarman manzan Allah, a'a, ba ka ce ma Allah dan albarkan masu albarka ba, a'a, ba ka ce manzan Allah dan shabbaki, dan kubba da shabbaki, a'a. Cikin hanyar tawassuli na shari'a shi ne ka yi tawassuli da kyakkyawan aikinka, kamar da wani aya ta nuna. Mumini suna ce ma Allah, Rabbana, ya Ubangijinmu, inna na sami'na munadiyan yunadi lil imani, mu mun ji mai kira na kira zuwa ga imani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aminu bi rabbikum, yana ce muna ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani, rabbana faghfir lana dhunubana. To kaga sun yi tawassuli da kyawun aiki, sun ga ma Allah ka ce mu yi imani ta hanyar manzanka, mun kuma yi imani. To kaga tawassuli kenan. Sai addu'a ta biyo baya, suka ce faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare muna laifuffukan mu, wa tawaffana ma'al abrar, ka kabi rayukan mu tare da al-abraru. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ka ba mu abu da kai mana alƙawali daga manzanninka. Manzanninka muka ji sun ce ga abin da ka alƙawanta ma wanda ya imani, to ka ba mu wannan abin da ka alƙawanta mana. Sannan suka ce wala tukhzina yawmal qiyamati, kada ka tozarta mu gobe kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, kai baka saba alƙawali. Nan take bayan Allah ya gama wannan addu'a tasu, sun nemi tsarin shi kada ya tozarta su, sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai Ubangiji sai ya karɓa musu, ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha, ni ba da tozarta aikin mai aiki, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'd. Dan haka falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wa'anda suka yi hijira, aka fitar da su daga gidajensu, aka cutar da su dan ni, suka yi yaƙi, aka kuma kashe wasunsu, to lallai zan kankare laifuffukansu, zan kuma shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Thawaba min indillah, wannan sakamako ne daga wajen Allah. Wallahu indahu husnul thawab, Allah ko shi ke da kyakkyawan sakamako. To kun ga a nan muminai suna roƙon Allah kada ya tozarta su gobe kiyama. Haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce wala tukhzini yawmal qiyamati, ya Allah kaka tozarta ni gobe kiyama. Duk masu faɗin la ilaha illallah wanda suka furta ta, sun san ma'anarta, sun kudurce ma'anar, sun aiwatar da ita, sannan sun guje ma duk abin da ke warware ta, to suna da alƙawarin gobe kiyama Allah ba zai tozarta su ba.
Ya Allah, kaka tozarta mu gobe kiyama. To wannan yana cikin falalar la ilaha illallah. Allah bai tozarta ma'abucin da gobe kiyama. Shi yasa al-Imam Ibn al-Munzir rahimahullah ya zo fasar cewar Allah wala tukhzina yawmal qiyamati, sai ya kawo tafsir Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce abin da ake nufi da wala tukhzina yawmal qiyamati ai la tafdahuna yawmal qiyamati. Allah kaka fallasa mu gobe kiyama, kaka tona asirin mu gobe kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, ai man wahadaka wa saddaqa bi nabiyyika la tukhzihi. Domin kai baka saba alƙawali, kai alƙawalin cewa duk wanda ya kaɗaita ka da bauta ya bauta maka kai kaɗai, ya gasgata annabinka, lalle ba za ka tozarta shi ba. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum. Nan take ko Allah ya karɓi addu'ar su. Qala ahlu la ilaha illallah, wa'annan da Allah ya karɓi addu'ar su su ne ma'abuta la ilaha illallah. Ahlu tauhidi wal ikhlasi la yukhzihim yawm al qiyamati. Ma'abuta tauhidi, ma'abuta ikhlasi, masu bauta Allah shi kadai, ba su haɗa shi da kowa, da sun san kowa bai isa ba a bauta mashi, kowa bai kai ba a bauta mashi, ko da mala'iku ne, ko annabawa ne, ko manzanni ne, ko waliyai ne, ko salihai ne, ko malamai ne, ko kaburbura ne, ko itace ne, ko mutane ne, ko aljannu ne, ko kowa ne, sun san bai kai ba, bai isa ba, suka bauta ma Allah shi kadai. To wannan babban aiki da suka yi, suka san Allah shi kadai ya isa a bauta mashi, shi kaɗai ya kai a bauta mashi, suka bauta mashi, ba su haɗa shi da kowa ba, lallai ko Allah ba zai tozarta su ba, ba zai wulakanta su ba, ba zai fallasa su ba, ba zai tona asirin su ba gobe kiyama. Annaha afdalul a'mal, kuma la ilaha illallah ita ce mafificin aiki, babu aikin da ya kai ta. Kamar yadda hadithin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Amr ibn Shu'aib ya rubuta hadisi daga baban shi, daga kakan shi, manzo Allah ya ce man qala subhanallahi mi'atan, duk wanda ce subhanallahi so 100 qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, wa qabla ghurubiha, kafin kuma faduwarta. Da safe ce yace, da safe yace subhanallah, subhanallah, subhanallah har so 100. Da yamma ma yace subhanallah kafin rana ta faɗi har so 100. To ladar da ya samu kana afdalu min mi'ati badana, ya fi raƙuma 100. Falalar da ya samu ta fi a baka raƙuma 100. Wa man qala, kuma duk wanda ya ce alhamdulillah mi'atan qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, duk kuma wanda ya ce alhamdulillah, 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 shi ma kafin rana ta faɗi, kafin ta fito, ya faɗi wannan, kana afdalu min mi'ati faras yuhmalu alaiha. Ladan shi da Allah zai bashi ta fi dawaki 100 wanda aka yi wa shiri, aka ɗora musu kayan fita zuwa yaƙi. Wa man qala Allahu akbar, duk kuma wanda ya ce Allahu akbar mi'ata marra, so 100, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, wa qabla ghurubiha, kafin faduwarta, kan afdalu min itqi mi'ata raqaba. To faɗin Allahu akbar so 100 shi ma ya fi faɗin, ya fi ‘yanta wuya 100 na bayi. Wa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma duk wanda ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma so 100 kafin rana ta bullo, kafin ta faɗi, lam yaji yawmal qiyamati ahadun bi afdala min amalihi, ba wanda zai zo da aikin da ya fi nashi gobe kiyama, illa man qala qawluhu aw zada alai aw zada, sai wanda ya faɗi kwatankwacin sa ko ya fi shi faɗi da yawa, wato ya wuce 100. Wannan hadisi Imamun Nasa'i rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra, kuma Albani hassana shi A cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Haka wannan falala ce babba. Ka ce subhanallahi so 100, alhamdulillahi so 100, Allahu akbar so 100, safe da yamma. Ka ce kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, shi ma so 100 safe da yamma. To gobe kiyama a wannan yinin da kace ka faɗi wannan, a yinin ba wanda ya fi ka, a wannan yinin ka fi kowa a gobe kiyama. Sai wanda ya kwatankwacinka sai ku zo ɗai, wanda kuma ya fi ka yi ya fi ka matsayi da ladar da falala a gobe kiyama. To na faɗi wannan hadithi ne, na karanta shi yin faɗakar da mutanenmu. So da yawa mutane suna zikiri irin wannan, sai ka ji suna gaggawa. Ka ji mutuna subhanallah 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 subhanallah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Albani ya ce wannan wasa ne. So da yawa nake kwaɓa wasu munan da asuba. Ka ji mutum yana tasbihi yana fita, yana ruɗe wanda suke kusa da shi. Kuma abin da ke kawo haka yi da sauri. Sai ma Malam Albani ya buga misali, ya ce yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ce subhanallahi so 33, alhamdulillah so 33, Allahu akbar so 33, ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ya zama 100. Da Allah ya gafarta zunubinsa komai yawansa. Ya ce yanzu irin wannan falalar za ka same ta da yin tasbihin da gaggawa su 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 su. Ina za ga 'yan kasuwanmu da ma'aikatan banki ana bin diddiki wajen lissafi. Na taɓa zuwa zan yi canji wajen wani, na je da naira za a canza bani pounds. Na ba shi kuɗin, zai ƙirga sai da ce bismillah. Saboda bin diddiki, wallahi bai fara ƙirga kuɗin ba sai da ce bismillah. Kuma miliyoyin kuɗi ne lokacin. Za mu tura ma yaranmu da ke karatu waje pounds. Ya fara bismillah sannan ya fara ƙirga kuɗin hankali a hankali. Don dai kuɗi suna da wannan martaba ta 'yan kasuwa, ma'aikatan banki su bi su daki-daki don kada a yi kuskure cikin lissafi, kada kuɗi su hau ko su ragu. Ina ji a tasbih ya fi daraja, zikiri ya fi kima, wanda za ka bi shi daki-daki. Kana kuma faɗa daki-daki sai Allah taimake ka san me kake faɗa. Amma mai faɗa da sauri, kaga wannan da wahala fahimci me yake yi. Balle yan bidiya masu jan calbi, ga dai bidiya jan calbi ko bidiya kawunta aka ce mata ko menene, eh yana ma a tasmi ma bai iya shi sai da abin kirgawa, yana daddannawa hankalin na wani wuri. Mahaujan calbi kuma ga kawai ya mai abin wasa, bai san wallahi abin da yake yi ba. Ƙwarai ya ja biyu ya ja uku, wani ma kawai haka da ringa yi su cur sur sur. Ga bid'a ga aikin wahala. Amilatun nasi ba kenan. Ya yi aiki ya wahala ba kuma komi, ba lada ba la'ada. To a taƙaice irin wannan garaɓasa Ana samun ta da bi daki daki don ka fahimci me kake yi. Da haka wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ce subhanallah so 100 kafin rana ta bullo da kafin ta faɗi, ya kuma ce alhamdulillah so 100 kafin rana ta faɗi, kafin ta bullo, kafin ta faɗi, ya ce Allahu akbar so 100 shi ma kafin rana ta bullo, kafin ta faɗi. Sannan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 kafin rana ta bullo, kafin ta faɗi. To ga duk abin da annabi ya faɗa wanda Allah zai mashi. Na farko dai da ya ce subhanallahi so 100, abin da Allah zai bashi ya fi a baka raƙumi 100. Wanda ya ce alhamdulillah so 100 da safe da yamma, abin da Allah zai bashi ya fi a baka dawaki da aka yi ma kayan fita jihadi saboda Allah. Wanda ya ce Allahu akbar da safe kafin rana ta bullo, kafin ta faɗi, ya faɗi wannan so 100 da safe da yamma kenan, to shi ma abin da yake da shi ya fi ya ‘yanta wuya, ya ‘yanta bayi kenan mutum 100. Wanda kuma ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100 da safe da yamma, shi ma a gobe kiyama ba wanda zai zo da abin da ya zo da shi na lada da falala. To wannan yana cikin falalar la ilaha illallah, annaha afdalul a'mal, ta fi kowane aiki, domin wanda ya faɗe ta so 100 ba wanda zai fi shi lada a gobe kiyama a wannan yini, sai wanda ya kwatankwacin shi ko ya yi sama da shi. Annaha sababul a'zamu li hashri sahibiha yawm al-qiyamati ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Annaha kuma cikin falalar la ilaha illallah a gobe kiyama, ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi wanda zai haifar da li hashari sahibiha yawm al-qiyamati, a tada ma'abucinta gobe kiyama ma'an nabiyyin wa siddiqin wa shuhada, tare da annabawa da siddiqai da shahidai. Kamar yadda Amru ibn Murra al-Juhani, Allah ya kara masa da ya ce, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, shahidtu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah, ni na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai kuma manzon Allah ne. Wa sallaitul khamsa wa addaitu zakata, na kuma tsara salloli biyar dare da yini ina yin su na farilla, na kuma ba da zakar da ta hau kaina, zakatu mali, na ba da zakar dukiyata. Wa sumtu Ramadan, na kuma tsare yin azumin watan Ramadan a kowace shekara. Me matsayina? Sai manzo Allah ce man mata ala hadha kana ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i yawmal qiyamati. Manzo Allah ce duk wanda ya zama haka gobe kiyama Allah zai tada shi tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u. Walam yu'aqqa ma lam yu'aqqa walidai, ma lam yu'aqqi ko yu'aqqa walidai, matuƙar bai saba ma uwayen shi. Ka ji wani sharadi dan a nuna maka matsayin biyayya ga mahaifa. Ahmad ne ya fitar da wani hadisi da waninsa, kuma Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Annaha takunu li sahibiha nuran fi qabrihi wa ala al-jisri wa ala sirat. Annaha kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a lahira takunu li sahibiha nuran fi qabrihi, za ta ci gaba da zama haske ga ma'abucinta a cikin kabarinsa, wa ala jisri wa ala sirat, da kuma zama haske gare shi akan mutanen a auna su.
Wayannan abubuwa guda uku zuwa auna gobe kiyama kan sikeli. To la ilaha illallah ta fi komai nauyi akan sikeli. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin bakhin li khamsin ma athqaluhunna fil mizan. Annabi ce kai jama'a, abubuwa uku ko abubuwa biyar ba abin da ya fi su nauyi akan mizani. Abubuwa biyar ba abin da ya fi su nauyi akan sikeli. Sai ya ce la ilaha illallah wa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Wal waladu salihu yatawaffa lil mar'il muslim fa yahsibuhu. Wayannan abubuwa guda biyar ba abin da ya fi su nauyi akan sikelin gobe kiyama. Na farko la ilaha illallah, na biyu subhanallahi, na uku alhamdulillahi, na huɗu Allahu akbar, na biyar Allah ya karɓi rayuwar ɗan mutum ya kuma yi haƙuri ya nemi Allah ya bashi lada. Bai yi raki ba, bai nuna damuwar shi ko bakin cikin shi ba, irin wanda shari'a ta hana. Wannan damuwa ta rai, to nan ba damuwa ba ce, zubar da hawaye ba damuwa ba ne. To nan abubuwa guda biyar, la ilaha illallah wa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, wa'annan huɗu, cikon na biyar ɗinsu Allah ya karɓi rayuwar ɗan mutum ya yi haƙuri ya nemi lada. To wa'annan ayyuka guda biyar ba abin da ya fi su nauyi akan sikeli, akan mizani gobe kiyama. Annaha tathqulu mizan sahibiha wa turajjihuhu wa tatishu bi kulli sijillati dhunubi. Annaha kuma ita la ilaha illallah cikin falalarta a gobe kiyama tuthqilu mizan sahibihi, tana naunaya sikelin ɗayanku ko ma'abucinta, za ta rinjayar da shi, wa turajjihuhu wa tatishu bi kulli sijillati zunubi, ta rinjaye dukkanin failolan zunuban shi. Kamar da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce za a zo da wani mutum gobe kiyama da zunuban shi masu yawa, ga sunan iyakacin ganin shi, har ya sakankance cewa ya gama halaka. Kafin ma a ɗora su akan mizani, akan sikeli, ya gama sakankancewa shi kawai ya halaka sai wuta kawai. Hankalin shi ya tashi. Sai Allah ce masa hankalinka ya kwanta, kana da wani abu a wajenmu, yau ba za mu zalunce ka ba. Sai a ɗauko mashi wani ID card yana ɗauke da la ilaha illallah, sai a gwada mai shi, sai kalle shi, kalli failolin zunuban shi, sai ce dan wannan ID card me zai wadatar game da wa'annan failola ɗina na zunubai? Sai Allah ce ko hankalinka ya kwanta, ba za a zalunce ka ba, bari ka gani. Sai a ɗaura failolin zunuban shi, sai a ɗauko ID card ɗin da ke ɗauke da la ilaha illallah a ɗaura fit, sai ya rinjayi duk wa'annan failolan gaba ɗai. Da kun ji amfanin cikin amfanin la ilaha illallah kenan a lahira. Ma'abucinta duk yadda ya mutu da zunubi, in dai baya shirka, bai mutu yana mushriki ba, bai mutu yana haɗa Allah da wani ba, to lallai akwai tsammanin Allah zai mashi wannan gatanci. In ko Allah ya kama shi ya mashi azaba, ba zai dawwama ba a cikin azaba, lallai zai fito akan la ilaha illallah da ya mutu akan ta. Annaha sababul a'zam li hujubi sahibiha wa wiqayatihi wa najatihi min an-nar. Kuma ce la ilaha illallah babban abu ce da za ta kare ma'abucinta daga shiga wuta. Annaha.
Tuharrimu ala sahibiha dukhulan nar. Kuma ta la ilaha illallah tana haramtawa ma'abucinta shiga wuta. Duk wanda ya mutu akan la ilaha illallah, bai yi abin da zai warware ta ba, lallai zai shiga aljanna. Allah zai haramta mai shiga wuta. Annaha asbabul a'zam lil khuruji minan nar. Kuma ita la ilaha illallah ita ce babban sababi da zai taimaka ma mutum wanda ya shiga wuta ya fito a cikin wuta. Ko da mutum ya mutu da laifin da Allah ya kama shi da shi har ya shiga da shi wuta, to ba zai dawo ba a cikin wuta. In dai ya mutu akan tauhidi, ya mutu akan kalmar shahada la ilaha illallah. Annaha al'ahdu alladhi yuwaffi Allahu bihi sahibahu bihi wa yudkhiluhu bihi aljannata. Kuma ita la ilaha illallah ita ce fa alƙawarin Allah wanda ya karɓa a wajenmu. Duk wanda ya furta ta, ya ƙudurce ma'anarta, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ma'anarta, ya yi aiki da abin ta ƙunsa, ya guji warware yin abin da zai warware ta, to yana da alƙawari na Allah ta zai shiga da shi aljanna. Shine ma'anar na tsallake wani wuri. Annaha la tuhjibu sahibaha an aljannati. Ita la ilaha illallah ba ta sha makance ma'abucinta daga shiga aljanna. Lalle ma'abuci la ilaha illallah sai ya kai, sai ya shiga aljanna. Annaha miftahul jannati. Kuma ita la ilaha illallah ita ce mabudin aljanna. In kana da ita, mabudin aljanna na hannunka. Annaha al'ahdu alladhi yuwaffi Allahu bihi sahibahu bihi wa yudkhiluhu bihi aljannata. Kuma shine ita la ilaha illallah ita ce alƙawalin Allah da ya karɓa ga mutane. Duk wanda ya mutu da ita yana da alƙawali a wurin Allah na Allah zai shiga da shi aljanna. Shine ma'anar annaha ita la ilaha illallah al'ahdu alladhi yuwaffi Allahu bihi sahibahu bihi. Ita ce wato alƙawalin da Allah ke cikawa ma'abucinta da ita, wa yudkhiluhu bil janna, ya shigar da shi aljanna dan la ilaha illallah. Wa annaha as-sababu al-a'zam li dukhul al-jannati. Kuma ita la ilaha illallah ita ce babban sababi na shiga aljanna. Ha, magana kai. Wa annaha thamanul jannati. Kuma ita la ilaha illallah ita ce samanin aljanna. Kamar ka sai aljanna ne in ka faɗi la ilaha illallah. Wa annaha kanzul jannati. Kuma ita ce taskar aljanna. Wa annaha min gharasil jannati. Kuma ita ce take sa a ma mutum dashin itace a cikin aljanna, dashen itace a cikin aljanna. Mai faɗin la ilaha illallah, Allah yana mashi dashe a cikin aljanna. Wannan shine bayanin ƙarshe na falalan la ilaha illallah da muka daɗe muna ji a wannan darasi. Falalarta a duniya da falalarta a lokacin mutuwa da falalarta a cikin kabari da falalarta a lahira, wanda malaya wannan bayani mai.